Tun ran da ije Madina, ice a bawa taguwa hanya za ta karɓi saƙo daga fada Allah ta je ta nuna inda za a yi gidansa da masallacinsa. Shikenan. Daga nan bai kuma siyan bulo guda ɗaya a duniya ba har ya koma ga Allah. Idan ina zaune da riga a jikinsa, to ita kenan duniya gaba ɗaya. To shikenan sai gashi an kawo riguna daga irin sarakuna irin su Muƙauƙis masu yarfan gwal a jiki. Babu sarakunan duniya da suke da wannan riguna. Aka kawo su tun gaban annabi. Ce to a ɗauka, kai ɗauki ɗaya, kai ma ɗauki ɗaya, kai ma ɗauki, kai ma ɗauki. Sai suka yi ragowa, ya ce to ai su wannan ma ba sa na ɗauki ɗaya kai musu. Amma shi jikinsa bargo ne mai kauri a jikinsa. Ya ce shi wannan ɗin ya ishe shi, ba sai ya sa wannan ɗin ba. Ya ci abinci yanzu, to sai gobe, sai gobe kuma za a kuma ci. Gidansa ɗaya ne tal, riga da ɗaya zai zauna. Aka kawo wata, sai ya cire wannan ta jikinsa sai ya bayar, sai ya ɗau wannan ya saka. Wani lokacin kuma kamar daɗa zu sai ya bayar da sabuwan ma, ce wannan ɗin ta ishe shi. Shimfiɗarsa ƙwaya ɗaya ce tak, naka kawo wata sai ce wannan ɗin a bayar da ita. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wani ma'abocin tarihi ya ce su waɗanda suka zauna da shi malam su ne fitilar da za a gano ya shugaban nan yake. Idan sai da wujudi ya je gidan sahabi, yana zuwa za a ɗauko shimfiɗa sai a shimfiɗa masa. In ya zauna a kai, aka yi abin da za a yi, ya tashi ya tafi. To yanzu gobe in dai ka dawo ina tabarman nan, to tana cikin cikin sahabban annabi. Wallahi cinye ta za su. So suna sun ga mai suka gani ma. Allah ƙara masa tsira da abinci.
مما يتقوون به على سلوك طريقهم وصلاح دينهم وضرورة دنياهم.
Yawwa, abin da za su samu ƙarfi kurin a jikinsu, su bi hanyar da suke tafi a kanta ta hanyar gyaruwar addininsu da kuma larurar duniyarsu. Suna tafi da Abu Musa al-Ash'ari, suna tafiya su biyu, sai sun taho ta wani guri, sai ya ga shugaba ya ɗauki dabino a ƙasa, sai ya goge shi, ya goge, ya goge, sai ya ci. Ya ce, ya kuma ɗaukan wani, ya kuma gogewa, ya kuma ci. Ya ce da Abu Musa, kai ma ci mana. Ya ce aini na ƙoshi ya Rasulallah. Sai shugaba ya ce to kaga yau shine cikon kwana na huɗu da ban ci komai ba. Yanzu ne nake cin abinci bayan kwana 4 da suka wuce yanzu. Kuma daga wannan dabinin shikenan kuma sai gobe. In ya samu a ci. Shi gaba ɗaya akan wannan tsarin na in buƙata ta samu a yi amfani da abin da yake gurin. Shi sa idan ya shigo gida inda zai zauna, idan sun shimfiɗa masa tabarma sai ya zauna. Idan ya zo ya tarar ba tabarma, kaman ma ba a shimfiɗa komai ba, haka zai zaman sa gurin. In ta kama kuma ya kwanta a haka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.